الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa masu sauraro da kuma kallon wannan tasha mai albarka, tashan Alminhaj, muna muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bisa gaskiya, wato darasinmu na yau zai kasance a cikin wato wata wasiƙa wanda wani ɗan uwa ya rubuta wayansu tambayoyi wanda yake neman ansansu a wajen Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. Shi ɗan uwan kuma sunan shi Ilyas ibn Ibrahim daga ƙasar Malaysia. Kafin mu je ga tambayoyinsa, muna so mu ba da takaitaccen tarihi kaɗan na Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih. Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih an haife shi ne a shekara ta 1938 miladiya a wata ƙauye da ake kira Iredibe. A wannan ƙauye aka haife shi, kuma ya tashi ne a tsakankanin wato iyayensa, babansa da mamansa da dangoginsu. Hakanan kuma gidansu gida ne na ilimi, kuma gida ne na sharifai Ahlul Baiti, tun daga dangin uba har zuwa ta mama, duka dangi na Ahlul Baiti. Wato a ƙauyensu a nan ya tashi, kuma babansa makaranci ne na Alƙur'ani wanda aka san shi sosai. Sunansa kuma kamar haka: Ibrahim ɗan Salih ɗan Yunus ɗan Muhammad Al'awwal ɗan Ibrahim ɗan Muhammad Al-Makki, wanda ya haɗa nasabansa da Imam Al-Hussein ibn Ali bin Abi Talib ibn Sayyidatina Fatima Zahra bint Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, babansa makarancin Alkur'ani ne, mahaddacin Alkur'ani ne, wanda kusan za mu ce yawancin mahaddata a wajensa suke zuwa su ya ji musu haddansu. A haka ya tashi, kuma tun yana yaronsa batun Alkur'ani yana gani ana zuwa ana karatunsa a wajen babansa a ƙofar gidansu, har ya kasance ruwayan da shi muke ji a bakinsa yake cewa farkon abin da aka lakana mishi daga cikin Alkur'ani shine babansa yakan koya masa wannan ayan nan da take cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, ya Yahya khuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya", zuwa ƙarshen ayan. Farkon abin da aka fara lakana mishi kenan. Sa'an nan daga cikin kafin ya fara karatu, yawan karance-karancen da ake yi a wajen babansa, yakan ɗauka wayansu yana haddansu. Wannan duk maganan nan kafin ya fara karatunsa ta Alkur'ani gadan-gadan. A hakan nan shi ma Allah ya sa ya fara karatun Ƙur'ani a wajen babansa, kuma ya karanta shi, haddace shi, har ya kai ga shi ma ana kiran shi mahaddaci. To ba zan kai mu da nesa ba. Wato farkon lamarin shehi abu kaɗan ne za mu gutsura ciki. Kowa yana da tarihi a kansa, dukkan mutanen garin kowanne yana da tarihi a kansa daban-daban.
Ka ɗauka tun daga mata zuwa maza na lokacin, ballantana ma ka haɗa da almajiran babansa wayanda suke zuwa karatu wajensa kuma suna ganin yadda yake a wajensa. Kowanne yana da tarihi daban-daban daban-daban, amma wanda za mu gutsura yanzu mu kawo a lokacin can, za mu koma lokacin da yana da tsakanin shekara 18 zuwa 19. Akwai wani baffansa wanda ana kiran shi Sharif Muhammad Ambaddi. Shi yana gaba da ƙauyensu kaɗan, wanda yana wata ƙauye ana kiranta Yarwa Kalukutu. A wannan ƙauyen nan baffan sannan yake, kuma baffan sannan an kawo masa labarin cewa Allah ya masa rasuwa, kuma labarin rasuwan ya same su ne koko ya same shi a lokacin da ba lokacin rasuwan ba. Shi lokacin da ya isa wajensu, a lokacin wato an riga an yi masa jana'iza, amma ya isa kusan ko kwana 7 da rasuwansa ko kuma kwana 3 da rasuwansa. To shi kuma wannan baffansa wato shi ne bulama na wannan ƙauyen, sa'an nan kuma shi ne wanda yana da wato dabbobi da yawa, ka ɗauka tun daga irin su shanaye zuwa su tumaki da sauransu, ya fi sauran. Wato dai mutum ne mai arziki, sa'an nan kuma ga malanta, ga kuma yana da sarauta. To da ya rasu ya je wajensu taziya, ya tarar mutane daga ƙauyuka nan da can sun haɗu, tamkar ma za ka ce ƙauyen nan kasuwa ce. Sai ya ga wata rami aka tona, ya tambaya wannan ramin nan ta mece? Ya ce ai wannan ta sadaka ne wanda za a yi. Ya ce sadaka? Eh, ta kwana 3 ne ko ta kwana 7, a wani ƙauli haka ake cewa. Ya ce a'a, shi kenan. Ya ce wannan abun ai bai dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka wannan sadakan da yanzu kuka taru saboda a yi din ba za a yi ba. A'a, abu ne wanda ana yi, kowa ana masa. To yana da mata biyu shi wannan babban sadin, ɗaya ana kiranta Adama, ɗaya ana kiranta, wato dai yana da guda biyu, Ambadiya. Sa'an nan ya kira su ya ce su kuma wayannan matayensa su ma za su zama masa ‘yan uwa ne ta wajen kawunsa, wata kawunsa wanda yana girman mamansa ‘ya'yansa ne, su ne kuma sun zama kamar wato ‘ya'yan gidan wancan shi babbansa ɗin. Sai ce musu ba ku sani ba ne abun da yanzu mutane kun tara su ko kuma sun taru saboda a yi musu ɗinnan bai dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda haka fa wannan abun fa bai kamata a yi shi ba. To ita ɗayar ta ce shikenan, tunda kai ne ka faɗa shikenan mun zanna a kai. Amma ɗayan nan ta ce a'a, ina, ai babana bai gaza da kowa ba, wato shi bai gaza da kowa ba, saboda haka ai wannan sadakan nan sun ayi ta. To ya ce shi kenan a kira masa ita. Aka kira ta, ya ce mata wace ke sadakan nan kin ce sai an yi? Ta ce eh, yaya mutum kamar babana ɗin nan ya rasu mutane su taru kamar haka kuma a ce ba za a yi wannan sadakan ba, ai wannan ba zai yi ba. Ya ce to bari in tambaye ki, a matsayin ki ke yanzu idan kamar gobe kin haɗu da kakanki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce miki me yasa kika yi wannan bayacin shi kuma bai yi umarnin da a yi ba, me za ki gaya masa? Kina da ansan da za ki bashi? To a nan fa sai ta fashe da kuka, tana kuka, tana kuka, tana kuka, ƙarshenta ta ce shikenan, duk abin da Ibrahim ya yi muna bayansa. Shikenan an gaya mutane cewa Ai sadakan nan ba za ta yi ba, kuma ba za a yi sadakan nan ba. Kowa ya ji labarin na yana mamaki, ya za a yi mutum kamar wane a Sharifin Badde, a Sharif Muhammad Badde, kamar shi a ce ba za a masa sadaka ba? To wannan watse wanda mutane suke yi ɗin nan, kowa na tambaya wa ya hana ne, a za a ce wane ne, Ibrahim ne dan Fanne, Ibrahim Walfanne shi ya hana. To da can ma suna da tarihinsa wajen tsayuwansa a bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan watse wanda suka yi ɗin nan, labari ya cike ƙasa akan cewa ai wane da ya rasu gashi gashi abin da ya faru. Daga nan fa lamarin Sheikh, lamarin Maulana, mutane sun fara wato aji hankulansu. Wannan wato mutane na nesa kenan, ba mutanen ƙauyukansu da kuma dangin da ya tashi a ciki ba. Mutane sun fara dai tunanin ya aka yi mutum zai zo a wannan wajen, abin da aka saba kaka da kakanni, lokaci ɗaya zai zo ya hana, kuma a mutum babba kamar haka. To wannan ɗaya daga cikin abin da mutane sun waiwayo suna masa wani kallo daban ba yadda da suke masa kallon ba. Mun gutsura wannan ɗan takaitaccen wato labari na Sheikh ne mu nuna cewa tun ƙuruciyansa ya yake har ya kai ga matsayin da tambayan ba wai a cikin nan Maiduguri ba ko kuma Borno State ba, ba a Najeriya ba, a'a, ba Afirka ba, a wata ƙasa ne daga Malaysia wani yana tambayansa wa'annan tambayoyin. Mun haɗa wannan ne saboda munasabansa, amma abubuwan suna nan da yawa. Shi wannan wayannan tambayoyin kuma yan uwa zai karanta ɗaya bayan ɗaya, kuma mu fara amsa kamar iya gwargwado, mu fara tarjama iya gwargwado abinda Allah wato ya wayace mana, mu fara tarjama shi zuwa inda lokaci ya ɗauke mu. Ɗan uwa, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلى سماحة شيخ الإسلام الشيخ الشريف إبراهيم صالح الحسيني، رئيس هيئة الإفتاء والمجلس الإسلامي النيجيري، حفظه الله تعالى ورعاه ذخرا للإسلام والمسلمين.
Wato bayacin ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, yana miƙa salati da taslimat zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma yana isar da gaisuwansa ga Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Sharif Ibrahim Saleh a matsayinsa na shugaban fatawa na Najeriya da kuma na Assembly of Muslims in Nigeria. Ya aika masa da wayannan tambayoyin a wannan matsayin, tambayoyin kuma kamar haka.
أنا محبكم في الله تعالى إلياس إبراهيم من دولة ماليزيا.
Ya gabatar da kansa ne akan cewa shi masoyinsu ne, wato masoyinsu Maulana, masoyin salihai, sunan shi Ilyas Ibrahim daga ƙasar Malaysia.
وبلادنا والحمد لله بلاد تعشق التصوف عموما.
Yana bayar da labarin garinsu ne, wato ƙasar Malaysia. Suna gode Allah, wato ƙasa ce wanda Allah ya wato ya buwa ya ce musu son bayan Allah salihai, musamman kuma sufaye daga cikinsu.
وما زالت حلق الذكر تعمر مساجدها.
Wato ba su gushe ba har wai har yanzu, wato zama ko kuma wato halara da zikiri kowane masallaci tana nan, wato kamar da aka sani a sauran masallatai suna nan ta zikirin, suna zikirin manzon Allah a kowane irin masallatan garurukansu.
وما زال المشايخ يلقنون طريق القوم بمختلف مشاربه.
Hakanan kuma malamai shehinai bayan Allah salihai wayanda suke tafarkin sufaye suna nan suna bayar da ɗariƙoƙi daban-daban wanda za su kai ga wato za su kai ga Yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
وقد دخلت إلينا حديثا الطريقة الأحمدية التجانية من بلاد المغرب.
Wato ba daɗe ba sun samu wato ɗariƙar Tijjaniya na Maulana Sheikh Ahmad bin Muhammad Tijjani zuwa ƙasarsu.
من بلاد المغرب.
Ta zo musu ne ta hanyar al-Maghrib, wato Morocco.
وتلقاها كثير من الماليزيين في كثير من ولايات البلاد بالقبول.
Wato akwai 'yan uwa da yawan gaske wanda suka samu karɓan wannan wato a ɗariƙar Tijjaniya daga ainihin mutanen da suka zo musu da ita daga ƙasar Maghrib. Wato sun shiga wannan ɗariƙa, sun lazimci kansu da addu'o'i da askar na wannan ɗariƙa.
ولكنها وجدت إنكارا من أصحاب بعض التيارات.
Sai dai kash, sun samu gamuwa da wayansu 'yan katsalandan wa'anda suka ga tafiyar wannan ɗariƙa ɗin nan, wato sun masa fahimta, mummunan fahimta.
في ولاية كلينتان.
Musamman kuma a wannan wilaya, wato state ta Clinton.
وقد وصل بهم حد الإنكار إلى أن يتهجموا بالاعتداء على التجانيين.
Har ma ya kai ga matsayin cewa wayannan da suka karɓi wannan ɗariƙar Tijjaniya, idan suna cikin masallatansu suna zikiri, suna auradansu, to fa ba za su samu su yi su a sarari ba, har ya kai ga ana afka musu a wannan masallatan.
وهم يذكرون الله في زاويتهم الخاصة بهم في تلك الولاية.
Tare da su suna cikin zikirin manzon Allah a cikin zawoyinsu wa'anda suka tanadar da su saboda tsayar da zikiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato ba su samu tsira ba daga wayannan mutanen, har suna afka musu a cikin zawiyoyin nasu da kuma a cikin masallatan nasu.
ثم تطور الأمر حتى اتصل أصحاب هذه التيارات بمجلس الإفتاء.
Wato abun ya bunƙasa har ya kai ga wannan abun ga majalisa ta malamai ta kasancen, wato ta Clinton ko kuma ta Malaysia.
بالولاية لإصدار فتوى ببطلان العمل بالطريقة التجانية.
Su kuma malamai na wancan state ko kuma na wannan ƙasan, wato sun yi fatawan cewa wayannan abubuwan da ake yi da sunan ɗariƙar Tijjaniya, wannan aurat da askar ɗin nan, ba su da wani, wato ba su da wani ginshiki ko kuma ba su da wani dalili a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wato Alkur'ani, ko kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ai masu yinsa amalinsu, wato ayyukansu zai kasance rushashe, ko kuma su da kansu ana rusar da su ta hanyar a hana su yi.
وضلال أهلها.
Kuma an yi fatawa akan cewa ai masu yin ta ma suna yin ta ne ba a bisa sani ba, a bisa bata suke yi.
فهذه الرسالة إليكم يا سيدي حتى تبينوا لعموم أهل ماليزيا ما يتعلق بشأن هذه الطريقة.
To yana cewa ya Maulana, wannan wasiƙan a gare ku muka rubuta, muna so ku yi mana takaitaccen jawabi ko kuma jawabin da zai zo ya fahimtar da mutanen nan, kuma ya fahimtar da cewa wannan abun da suke yi ba su yi shi a bisa jahilci ba, a bisa sani ne, kuma a bisa samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala. A yi musu jawabi wanda duk wanda ya ji zai gamsu.
وذلك من خلال توضيحكم وإجابتكم عن الاستفسارات الآتية.
Kuma wannan za a samu ne a bisa jawaban da za ku yi mana a wannan tambayoyin da za mu gabatar muku da su a yanzu.
التي ربما مثلت بعض ما يتعرض به أولئك المنكرون.
Kuma wayannan tambayoyin da za mu yi a taƙaice ba dukansu ba ne, amma mun zaƙulo wa'anda idan kamar wayannan mun kawo su shine yawanci wayancan suke cika baki da su akan cewa ai dalili kenan da yasa ayyukan su rushashe.
أولا،
Na farko,
هل لهذه الطريقة أصل من الكتاب والسنة كبقية الطرق الصوفية الأخرى؟
Wato tambaya ta farko, Shine ya kai Maulana, muna tambayan shin wannan ɗariƙar Tijjaniya tana da wani dalili wanda zai danganta ta littafin manzon Allah, littafin Annabi, littafin Allah subhanahu wataala da Alƙur'ani kenan, da kuma sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Me dangantakanta da sunna? Me dangantakanta da littafin Annabi, da littafin Allah subhanahu wataala, wato Alƙur'ani mai girma?
هل لهذه الطريقة أصل من الكتاب والسنة كبقية الطرق الصوفية الأخرى؟
Shin tana da wato dalili kamar yadda sauran wato turuq waɗanda sufaye suke bi, suke tafarkinsu, waɗanda suka assasa su a bisa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a bisa ga sunnansa? Shin ita ma kamar wancan turuq ɗin nan ce, tana da alaƙa da kitab da sunna, ko ko a'a?
أم أنها ابتداع فيها؟
Ko ko ita abun bidi'a ce kamar yadda su suke kiranta?
ثانيا.
Na biyu cikin tambayoyin.
تستند معظم مفاهيم هذه الطريقة إلى كتاب جواهر المعاني للشيخ علي حرازم.
Wato yawancin abubuwan da ko kuma abeben da ake tambaya a cikin ɗariƙa ana samun su ne a cikin littafin wato Sheikh Ali Harazmi wanda ana kiran shi Jawahirul Ma'ani. Yawancin wayanda suke magana suna kafa hujja ne da abubuwan da ake samu a Jawahirul Ma'ani ko kuma da littafin Jawahirul Ma'ani. Ana kafa hujja yawancin abubuwan ɗariƙa da littafin Jawahirul Ma'ani.
الذي يروي فيه عن الشيخ أحمد التجاني.
Wanda ake rawaito daga abin da shi Sheikh Ahmad Tijjani yake faɗa a cikin wannan littafi.
فهل تصح نسبة كل ما فيه إلى الشيخ أحمد التجاني؟
Shin zai yiwu a danganta duk abin da aka karanta a cikin littafin Jawahirul Ma'ani zuwa ga Maulana Sheikh Ahmad Tijjani?
ثالثا.
Na uku.
روي عن الشيخ أحمد التجاني أنه تلقى أوراد طريقته عن النبي صلى الله عليه وسلم يقظة لا مناما.
Na uku, tambayan ta uku ita ce wato an rawaito daga Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yake cewa wannan ɗariƙansa wato ya karɓo ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin farke, ba a halin bacci ba, yaqzatan, a halin yadda yake farke, ba a halin bacci ba.
فهل تجوز
Shin zai yiwu
رؤية النبي صلى الله عليه وسلم في اليقظة بعد وفاته؟
A ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru ba a halin bacci ba, baicin wato ya koma ga Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala? Zai yiwu a gan shi kuru-kuru ba halin bacci ba? Wato a nan an yarda da za a gan shi a halin bacci, amma ba a yarda da za a gan shi kuru-kuru yaqzatan ba, la manaman. Wannan ɗin nan suna inkarinta. To idan kuma an tabbatar ba inkarinta ba, to shin zai yiwu a karɓo wani abu daga wajensa? In kuma zai yiwu an karɓo, to ya matsayin wannan abun yake bisa shari'a?
رابعا، جواهر المعاني وفي غيره من كتب الطريقة الكثير مما يثير التساؤلات حولها ويحتاج إلى تفسير وتوضيح.
Wato akan samu a cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafai na ɗariƙar Tijjaniya wayansu abubuwa wanda ya kamata mutum ya fahimce su kuma ya fayyace su sosai saboda ya samu sani a kansu. Wayannan abubuwan nan suna nan da dama.
من ذلك
Daga cikin wayannan abubuwa,
أن من أخذ الورد التجاني ثم تركه فهو في خسران وهلاك.
To gani nake kafin mu shiga cikin wannan, ina ga lokacin ya gabato a nan, kuma gashi nan mun ɗauko bayani, lokacin kuma yana so ya yi halinsa. Ina ganin za mu iya mu dakatar a nan zuwa ga darasinmu na gaba. Za mu fara daga wannan tambaya kuma insha Allah za mu ci gaba. Muna fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa gaba ɗaya. Abin da muka yi kure a ciki kuma Allah ya yafe mana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.